من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai sunan babban sahabi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a cikin wannan gari namu da Maradi. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A yau muna 3 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 25 watan uku miladiya shekara 2023. Kwanakai biyu da suka wuce baya mun ɗan yi magana dangance da abin da ya shahi ilmin tafsir ɗin da kuma wanda zai tafsirin, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin karatu kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Taken karatun namu shine karatun hadisi da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Allah ya ba mu ikon karanta hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma aiki da su. Insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin suratul Fatiha. Kenan za mu harawa ne daga sama. Abu na farko akwai adab, ladubba na karatun Alƙur'ani. Na daga cikinsu an so ga wanda zai karatun Alƙur'ani ya zamana yana da tsarki, ya zamana yana da arwalla. Yana ɗaya daga cikin adab, ba a shar'anta ba, adab ladubba, wanda in mutum ya yi ya kyautata matuƙa. A samu musulmi zai karanta Alƙur'ani yana da arwalla kuma yana da tsarki. Wannan kuma bai hana musulmin da bai da alwala ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta shi. Haka ma ya halitta ga mace wadda take al'ada ko wadda take jinin biki, ya halitta ta ɗauki Alƙur'ani ta karanta. Haka mutum wanda yake da janaba shi ma ya halitta ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta. Ayar da ake kawo hujja da ita, la yumassuhu illa al-mutahharun. Wannan aya ba mata da alaƙa da mu wurin ta hana mu karatun Alƙur'ani a ce sai mutum yana da tsarki. Samsam Allah subhanahu yana magana la yumassuhu illa al-mutahharun wurin sabkar da Alƙur'ani sai Allah ya ce mi tanzilun min rabbil alamin. Yana ɗaya daga cikin sunna wurin karatun Alƙur'ani ko kuma kai tsaye umarni na Allah subhanahu wata'ala da yake cewa fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da musulmi zai karanta Alqur'ani to ya roki Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga shaiɗan wanda Allah ya nisanta shaiɗan daga rahamar shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya arzuta mu da rahamomin shi. Wannan siga na isti'aza wurin karatun Alƙur'ani an samu a cikin sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zai karanta Alƙur'ani yana fara da a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma ya ce a'udhu billahi samiil alim Minash shaitanir rajim, ya tsaya bakin nan. Amma kai tsaye ba a samu wani hadisi ƙarar ba wanda ya nuna ga isti'aza wadda aka samu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zai yi karatun Alƙur'ani. Sai malamai suka ce to wacce isti'aza ta wurin sallah ta wadatar, wanda hadisi ne wanda ashabu sunan sun rawaito shi, wanda shine isti'aza wanda annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi a karatun Alƙur'ani shi. Shine a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Lokacin da Allah yake ce mana in za mu karanta Alƙur'ani mu roki Allah da ya kare mu daga sharrin shaiɗan. To fassara wannan aya kuma shine yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi aiki da wannan aya. Dan bayani na Alƙur'ani Allah Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam ya dora ma yake ce mishi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. To bayani annabi Allah ya ce in za a karatun Alƙur'ani a roki Allah ya tsare mutum daga sharrin shaiɗan. Sai aka samu shi kuma annabi in zai yana cewa a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. To wannan isti'aza ita ce aka so a duk lokacin da mutum zai karanta Alƙur'ani yayi haka, a duk lokacin da mutum zai karanta zai sallah yayi wannan isti'aza. Na daga ciki matsayinta shine wasu suna kallanta a cikin sallah ma irin Shafi'iyya suna kallon dole dole ne mutum yayi ta. A wurin karatun Alƙur'ani kuma suna cewa umarni ne na Allah, amma tana da matsayi na sunna. Wasu kuma suna ba ta matsayi na mustahabbi, an so ga wanda zai karanta Alƙur'ani yayi wannan isti'aza saboda za ta taimaka mishi matuƙa. To an samo kuma wani siga na isti'aza wanda shine muka tasirantu da shi. Duk lokacin da za mu karanta Alƙur'ani muna cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan siga na isti'aza siga ne wanda bai da asali daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda aka samu annabi na yi shine wannan a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, ko kuma a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Shine aka samu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi. Mai son ƙarin bayani yana iya ɗauka littafi na babban malami Abu Amr Dani, shine Al-Waqf wal Ibtida. Bayan shi mutum yana iya ɗauka Asli Sifatu Salah na Malam Albani. Kuma mutum na iya ɗaukar sharhin Shatibiyya. Mai Shatibiyya ya kawo ayi isti'aza, amma da aka zo a sharhinta ake kore maganar shi na isti'aza da ya kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An ce an samo isti'aza ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim wurin al'amari na rayuwa na yau da kullum. Kamar yadda hadisi ya zo, wasu mutane biyu suna faɗa, annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa na san kalmar da wani daga cikin su ya gaye ta da abin nasu ya mutu ko shine annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma isti'aza da aka samu wurin karatun Alqur'ani shine a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Wanda ba shakka ko da littattafan tafsiri mutum ya ɗauka zai samu suna fassarawa da a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. To Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa baki ɗaya. Ba shakka wannan isti'aza mu ita ce muka tasirantu da ita, ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma a sunna shine a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. To matsayin isti'aza an so duk lokacin da mutum zai karanta Alƙur'ani yayi wannan isti'aza. Bayan isti'aza sai mutum yayi mi Bismillahir rahmanir rahim, ya ce mi da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Kaga can ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan, nan kuma kana neman taimakon Allah ya sa albarka, ya baka dacewa, ya baka ikon ka karanta Alƙur'ani irin yadda kake, irin yadda Allah subhanahu wataala yake so a karanta shi. Shine kake neman taimakon Allah subhanahu wataala. Kai tsaye Ita wannan basmala wanda mun ce za mu tafsirin suratul Fatiha kenan, in muka zo za mu yi bayani miye matsayinta, tana cikin suratul Fatiha ko tana cikin surori duka, ko tana ɗaya daga cikin wasu surori ne, wanda mun ji maganganun malumai. Sai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan ita ce suratul Fatiha wadda take da aya guda bakwai. Suratul Fatiha tana da sunaye guda uku wanda suka shahara. Daga cikinsu shine akwai Fatihatul Kitab, daga cikinsu shine akwai Ummul Qur'an, akwai kuma Sab'u Masani. Wannan su ne sunaye guda uku wanda suka shahara na suratul Fatiha. Kamar yadda babban malami Imamul Baghawi, wanda malumai suke matake da Muhyi Sunna, yake cewa summiyat Fatihatul Kitab li'anna Allah bihaftataha al-Qur'an. An sa muta suna Fatihatul Kitab sabida da ita ne Allah subhanahu wata'ala ya buɗe littafin shi. Yace wa summiyat Ummul Qur'an, an kuma sa mata suna na uwa ta Alqur'ani li'annaha aslul Qur'anu minha, sabida asalin Alqur'anin daga gare ta. Yace kamar yadda ake ce ma Makka Ummul Qura saboda duk wasu garuruwa sun hita ta ƙarƙashin ta ne ko, to haka ake ce ma Fatiha Ummul Qur'an. Wannan su ne sunaye wanda suka shahara kaɗan daga ciki wannan guda uku. Wannan sura sura ce wadda akwai maganganun malamai kan wai suratul Fatiha sura ce Makkiya ko madaniya. Mahi yawanci na malumai daga cikinsu akwai Mujahid da kuma malaman afwan, mahi yawancinsu suna kallon suratul Fatiha sura ce Makkiya. Wasu kuma suka ce a'a, ba sura bace Makkiya, sura ce madaniya. Wasu suka ce a'a, ai suratul Fatiha ta sabka so biyu, ta sabka a Makka kuma ta sabka a Madina. To magana mahi inganci shine Fatihatul Kitab sura ce Makkiya, shine wanda yake magana rajiha cikin maganganun malumai, da wanda suka ce an sabkar da ita maratain, da wanda suka ce sura ce madaniya. Magana wanda yake inganci na malumai shine suratul Fatiha sura ce Makkiya. Haka Allah subhanahu wata'ala yake ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa laqad atainaka sab'a minal masani. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yayi ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babbar kyauta. Irin malaman tafsiri suka ce ai ana cewa suratul Fatiha ce da kuma suratul Hijr. To aya ta farko cikin wannan suratul Fatiha ita ce Bismillahir rahmanir rahim. A magana na wasu malamai wanda mun zo mu yi magana kan shi. Bismillahir rahmanir rahim, in mutum ya ce bismillah, kamar yadda da mun so mu yi bayani ha a mizanin shi na lugha da saura, to mu tahi wannan muna iya barin shi. In mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, bismillah kamar suna ne, kamar yanzu Allah ne zai ambata sunan shi sai ya ce bismillah, da sunana ni Allah. Mun gane, kamar yadda inda za mu samu da ya yi ma wasu daga cikin bayan shi kyauta, ko inda yake cewa wa wahabna lahu, ban ji ba. Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Sai Allah ya ce muna yi muka bushara da wani yaro, sai ya ce ismuhu, sunan yaron Yahaya. Ku diba, sai Allah ya kawo sunan, sai Allah ya ce sunan shi, sannan ya ambaci sunan nashi. To haka ne Allah subhanahu wata'ala ya makan shi cikin basmala. Allah suna ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ba wani da ake kira da wannan sunan sai shi kadai.
Sai Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim su ma sun samu fassara na daga sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fassara mabambanta. Daga cikinsu shine maganganu na su Ibn Abbas da su Ibn Mas'ud, wanda kamar yadda babban malami Al-Muhyi Sunna yake cewa واختلفوا في اشتقاقه، قال المراد من البصرين هو مشتق من سموه والعلو، فكأنه على أن معناه ظاهرا عليه وصار معناه تحته. وقال ثعلب من الكوفين هو من الوسم، وسميت هي علامة كأنها علامة لمعناه، والأول أصح لأنه يصغر على سمي، ولو كان من سمية لكان يصغر على وسيم. Mala yake cewa ita wannan sura, afwan, Ar-Rahman Ar-Rahim da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kansu da shi. Wasu daga cikin sahabbai suna cewa irin su Ibn Abbas, Ar-Rahman da Ar-Rahim ya ce sunaye ne guda biyu wanda suke da kusan ma'ana guda. Yace Ar-Rahman Ar-Rahim ya ce kamar ni'ima ne bisa ni'ima, kamar falala ne bisa falala. Afwan, na kawo wani zance wanda ba ma tsaya na yi bayanin shi ba. Yace sunaye ne guda biyu. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai Ar-Rahman suna ne wanda ya shahi rahama Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya. Ar-Rahim suka ce rahama Allah waccan baki ɗaya, in an ce baki ɗaya kamar yadda mai ƙawa'idi ya ce mi ta shahi mumini, ta shahi kahuri ko? Haka annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa da duniyan nan tana da kima da daraja na hukin sabarorin Allah subhanahu wata'ala, da kahuri bai sha ruwa cikin ta ba. To Ar-Rahman shine rahama wanda Allah subhanahu wata'ala kamar yadda mai qawaidi ya ce ya ba mummuni ya ba kahuri, haka wasu daga cikin sahabbai suka ce. Ar-Rahim kuma aka ce shi wannan ya keɓance shi ne kadai ga bayin shi wanda suka yi imani. Shine Ibn Abbas yake cewa sunaye ne wanda suke guda biyu amma kamar suna da ma'ana guda, kamar daɗi ne bisa kan daɗi. Yace da aka ce Ar-Rahman shine bi ma'ana Ar-Razzaq fi dunya wa huwa ala umumul likafatil khalq, shine wanda ya shahi dukkan halittun Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya. Haka annabi rahama sallallahu shi ma rahama ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba kai annan Muhammad sallallahu sai dan ka zama rahama ga dukkan halittun duniya baki ɗaya. To wannan rahama ta Allah ta shahi kowa, duk wani da kake kallo yana cin albarkacinta. Yace wa rahim bi ma'ana al-mu'afi fil akhirah, shine afuwa da Allah subhanahu wata'ala zai yi ma bayin shi muminai a lahira. Yace shi yasa zaka ji ana cewa ar-rahman fid dunya war rahim fil akhirah. Yace ar-rahman man tasila rahmatuhu ila al-khalq, wannan mai bayanin shi shine rahama Allah wanda ya shayi halittu baki ɗaya. Suka ce shi kuma ar-rahim in wannan ya ce iradatullahi ta'ala khayra li ahlihi, shine waqila ya ce hiya tarku uqubati man yastahaqqu wa isda'u khairun ila man la yustahaqqu. Shine wai ar-rahim na Allah subhanahu ta'ala da ake cewa Allah zai yi afuwa, Allah zai yahe ma wanda ya cancanci a mai azaba. Ban gane. Suka ce kuma ar-rahim in Allah zai yi sa wanda bai kai a sashi aljanna ba. Rahama Allah subhanahu wata'ala ko shi yasa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan al'umma shi kaf su sai sun shiga aljanna. Kai sai an leƙa cikin wuta kaf babu al'umma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in dai banda mushrikai daga cikin su. Duk wanda ke cewa la ilaha illallah, kai ko da so ɗaya ka taɓa cewa tak a rayuwarka, baka dawama cikin wutar jahannama matuƙar baka shirka da Allah subhanahu wata'ala. Kun ga wannan kaɗai yana nuna mana haɗari na shirka. Allah ya ce Inna Allaha la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana baya yahe ma duk wanda ya mishi shirka, amma yana yahewa alaihi kowane iri ne ga wanda ya so. To shine aka ce Ar-Rahman in na duniya an ba kowa. Yanzu zaka lura kamar hadisi na annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sujnul mu'min wa jannatu bil kafir, ko duniya gidan kaso ne ga mai imani, aljanna ce ga kahuri. Muka ce na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka mu mutum wurin fassara hadisi, ya nemi ya magabata suka yi mu'amala da wannan hadisin. Wani kahuri ya haɗu da wani ɗaya daga cikin malaman musulunci, sai yake ce mishi, kai ga ka malami, kamar lokacin irin abin hawa na alfahari, raƙuma ne da sauransu. Ya ce ga ka malami kuma kana cikin rantsatsen mota, ba annabin ku ba ya ce duniya gidan kaso ne ga mai imani, kai ya aka yi mota har da kilmatizar? Sai yake ce mishi, ai annan Muhammad sallam da yake cewa duniya gidan kaso ne ga wanda yake mai imani, ya ce in an kwatanta ga daɗin da za ya ji. Aljanna duniya ba an ma limita ba, bakin mata huɗu za ka yi aljanna ha. A aljanna Allah ya ce mi lahum fiha ma yasha'un, duk abin da mutum yake so akwai shi aljanna. Nan duniya ha mutum na son ya sha giya amma Allah ya ce haramun ne, ko mutum na son ya dan cashen nan ko da so guda ne, Allah ya ce a haƙura a bari. Amma in aka je aljanna ka ɗauko duk wani mawaƙi da makiɗi da kake so a zo a kiɗa ka cashe, ba mai cewa malam girman ka ya zube. Amma nan daga an hango ka cikin wata kwana an ce haba malam, ashe malam da kuke kallon kaza kaza, ashe kaza ne, ashe kaza ne. A aljanna a shagiya ko gashi nan fa yana ɗaya daga cikin bushara da Allah subhanahu wata'ala yayi na rahama ga bayan shi. Muna bayanin ar-rahim inda ar-rahman in shine da yake cewa wai hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, shin ko labari ya taba zo muka, ko labari ya taba zo mini, akwai wani lokaci da aka yi wanda babu kai babu labarinka, akwai wani lokaci da aka yi wanda babu ni babu labarina? Sai Allah ya ce to ka saurara ka ji, inna khalaqnal insana, lallai Musa Allah mu muka halicci dan adam min nutfatin amshaz, daga wasu ruwa gaurayayyu. Yace kai bayan mun halice shi sai muka ce mishi inna hadainahu sabila, mun shirya muka hanyoyi guda biyu, in ma shakiran wa in ma kafura, ko ka bi mu ko kuma ka kaharce mana. Sai ya ce to saurara, inna a'tadna menene, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Allah ce kaga wanda suka kahurce muna, ka bar su mai tanadan ankur da sarƙoƙi wanda za a sa su cikin wutar jahannama. To kai da kai imani, dan an hana ka zana, an hana ka shan giya, wani can za a sa cikin ankur, a wutan ma ba tallashe ba za a yi, sai an daddarme shi. Kai kuma aljanna kana shiga mala'iku suna cewa salamun alaikum, ana muku sallama. Mata aljanna su rugo suna tarbanka, ba irin matanmu na nan ba. Malam Kabir Gombe yake cewa da mata aljanna ta leko ta ce alaran haɗuwa za a yi su ma. Haka nan ne matan nan ko wallahi Allah ne kaɗai ya sanya ya tsara su, ba ɓacin rai, ba tansiyon, ba a sama gishiri cikin miya yayi yawa, ba a sawa ka ce yayi kaɗan, ba ka shiga ban ɗaki sai ka jira a kawo masu hanin kashin da hitsarin babu. An baka zaɓi. Wai yanzu in ka ce kana marmarin zabo sai a ce to ranka ya daɗe, zaɓen so kake ka ci da bakinka ya motsa, ko so kake ka ji kamar ka ci zabo? A wallahi duniya ba wanda ya sai ma haka. So kake ka tattauna zaɓen da bakinka, koko so kake kawai ka ji ka ƙoshi da zabo? Sai ka ce ina ji so nake in ji na ƙoshi, ban sa in ɗan tattauna bakin nan na ko sai ka ji ka ci zabo, masha Allah ka tashi. Sai a ce to kuma can sama akwai orchestra, a je a tashi. Ba mai cewa kuma aikata haramun. Shi yasa ko duk lokacin da kaga mutum yana ƙoƙarin bin dokokin Allah subhanahu wataala, kaka ɗauke shi wai ba ƙauye ne bai waye ba. A'a, akwai wani abu da yake so ne ya cimma wanda kai baka kallon wannan. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Yadda kake kallon in ka tashe kana jin daɗi, shi ma wani yana son ya tashe, to sai dai shi yana son wani abu wurin Allah ne wanda kai baka kwaɗayin wannan. To kun ga Ar-Rahman da Ar-Rahim shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to kai kuma wanda kuka yi imani, Sai Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Innal abrara yashrabuna min ka'as. Al ka'as wasu malamai sun fassara shi da kwaf, wasu malamai sun fassara shi da giya. Akwai aya inda Allah subhanahu wataala ya ambaci giya karara. Ina ne? Cikin suratul insani, inda Allah yake cewa menene? Inda aka ce janjabila sai aka kawo giya. Wa yusqawna fiha a kana mizajuha, kaji ka giya za a mis da citta. Kaka ce anya ko ta yi daɗi, bara haka je. Allah kai mu, amma giyar duniya kaga ba ta da daɗi. Mutum ya sha ta yana wari, ya bugu, ya rasa ina ma hankalin shi yake. Amma rahama na Allah subhanahu wataala, duk abin da ya ce ma na haramun ne, sai Allah ya ce can ka je ka yi da abin da kake so. Sallah kakka yi, azumi babu, qiyamul layli an ida, ko ba magana ibada. Kaga wannan ai sai tausayi na da rahama na Allah subhanahu wataala. Kudi ba shine da nan Ibn Abbas yake cewa wai abin da ake ce ma Ar-Rahim in nan shine Allah ya bar ukuba ga wanda ya cancance ta. Kudi ba hadisin nan na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam wanda yake cewa ba wannan wanda yake shine a aljanna babu talaka, wai shine na ƙarshe a cikin gida aljanna. Da wuta azaba ta kai mai ce Allah a ɗan leƙo kaina ko da ɗan iska in sha. Haka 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 ha aka hiddo shi. Duka kuɗi ba wai shine na ƙarshe da zai hitawa cikin aljanna. Amma da menene ya hito? Da rahama Allah subhanahu wataala, da tausayin shi, da kuma bawa wanda ya shekaru yana tabauta Allah subhanahu wataala, da ya mutu sai Allah ya ce a sa shi aljanna da rahama shi, sai ya ce Allah a sa ni aljanna saboda aiki na. Sai Allah ya ce to a zo a auna aikin da yayi da kuma ni'imar da ni Allah na mishi. Shi yasa duk lokaci sai ka ji Allah subhanahu wataala yake cewa yayi ma ni'ima. Baka gane ni'imar da ya ma cikin ni'imomi sai wata takunci. Duk inda Allah subhanahu wataala yake zano ni'ima sai ka ji ya ce waje Allah menene cikin suratul baqara as-sam wal basar inna. Ku ba mu wani aya guda wanda ya kawo ji da gani. Waje Allah lakum as-sam'a wal absara wal af'ida ko? Allah ya ce sai muka sanya muku as-sam shine ji, wal basar da gani. To wai sai Allah ya ce a auna aiki, wai a auna ni'ima Allah guda, wanda malumai sun ce wai da ni'imar ji da ni'imar gani wanne yake gaba? Da Allah yi ka kurma, da Allah yi ka makaho. A wani ya zaɓa. Ƙara kurma ko? Ko? Ƙara kurma. To ni'imar ji tana gaba da ni'imar gani. Na ɗaya daga ciki, ka san malamai in suka ƙoshi da ilimi ba da shinkafa ba, za ka ji suna ta kawo wasu maganganu wanda kai in ka kalla sai ka ce me wannan, amma sai ka yi nazari za ka gane amfanin wannan. Suka ce ai ka ga ji, suna nuna ni'ima ji ya yi gani. Ku da kuke cewa kun zaɓi kurumci. Ya ce ka ɗaya gani harko, ka taɓa ganin kurma wanda ya halarci alƙur'ani? A ka tura kurma gaba ya ma sallah. Koko makaho fa, makahi nawa ke da kawai ga babban malami Bin Baz. A
Nan unguwanmu ma akwai wanda da makaho ne, shi ne limami.
to ga Bin Baz ma kun ga makaho ne, amma yana ɗaya daga cikin a ƙarni su shine babban malami na fiqihu a wannan ƙarnin da muke ciki, kuma makaho ne. Aka ce mi zai ciwa game da rashin gani? Yace alhamdulillah. Yace ka ga ranar lahira in ana ma masu ido tambaya mu muna da kote. Aka ce to da ya roki wace falala yake so, ce wallahi gashi a Ka'aba dai ba inda zai ce yana so bai gan shi ba, saboda a Ka'aba shi kadai yake a duk duniya shine ke ma musulunci fatawa. Makaho ne. Yace da akwai wani abu da zai roki Allah ya yi mishi, shine a buɗe idan shi ya ga Ka'aba a liƙe, bai san ya ga komi. Neman shi yayi na gani ba guda ba ne ba. Yanzu ka lura in an ce mutum na ji komi ana iya yi da shi. Haka nan ne kurma ko bindiga kalma kusa da shi bai sa ana yi ba. A suka ce kuma ka ga ji, kana iya ji Daga sama daga ƙasa, kana iya bambance mai kyau da mara kyau. Sai suka ce yo ai gani ma haka nan ne, kaga baki, kaga masara, kaga tsanwa, kaga bula, kamar yadda mai shi yake yi. Aka ce to an yi duka kaga wannan, yanzu in za a kama hari ta bayan ka, idanuwan ba sai ka juya ba sannan ka gani. To shi wa mai ji a daga ya ji motsi ba sai ya bincika daga ina yake ba, ya za a yi da ya sha, shi ne matsala, shi ya zo gare shi. To shi yasa malumai suka ce sai Allah yake cewa waja'alna lakum sam'a, duk inda kaji Allah ya zano ni'ima sai ya ce shi sannan gani. Suka ce wannan ishara ne da ke nuna ni'imar ji yana gaba da na gani. Gaskiya haka nan ne. Yanzu in ni makaho ne zan iya zauna yi wannan karatun duk kuna saurare na, in kurma ne ni fa a bai yi wa ai wannan karatun. Shi kurma yanzu ƙoƙarin da ake za a yi gyara tashi shi kaɗai ma. Baka ji Bahaushe ya ce ba Allah kaɗai ya san karatun kurma. Ko kai ka san karatun kurma? Allah kaɗai ya san karatun kurma, kuma haka nan ne. Kai yanzu kaga kurma ya zo ya kamara harama yana sallah, kana mamaki. Ko baka mamaki? Allah kaɗai ya san me yake cewa cikin wannan karatun nashi. Ka ila hawla wala quwwata illa billah. Allah ya yi mana babban ni'ima. Babban ni'ima mu duka biya ba mu gaji ga gani. Sai aka ce to ba ma ni'imar ji ba, a ɗauko ni'imar gani, ganin ma a ɗauko na ido guda kuma na ƙibtawa guda, a auna da ayyukan da ya ma Allah na shekara 100 ko na tsawon rayuwar shi baki ɗaya. Ko da aka auna sai ya zama na wannan ganin ya rinjayi duk ibadar da yi, da yake cewa da ibadar shi za a sa shi aljanna. Sai Allah ya ce to ai wuta da shi. Sai ya ce Allah a sa ni aljanna da rahamarka. To kuɗi ba rahama Allah kenan, wai in ya cancanci a mai azaba, amma saboda rahama na Allah subhanahu wataala ya ce to a sa shi aljanna. Ku dibi bawan Allah nan da ya kashe mutum 100 ko ya nemi tuba, da ya tuba wanda mutumin da bai taɓa sallah rayuwar shi ba, shi hanyar tubar ce ya tahi, amma Allah ya amshi rayuwar shi. Wannan bawan Allah me ya cancanta a yi mishi? Azaba ya kamata a yi mishi ko? Amma saboda Allah ya gani ya shi sai ya ce an yahe mai duk ta'asar da ya ake shi aljanna. To shi yasa ba wai da yawan aiki ba ne mutum zai shiga aljanna, sai dai Allah ya ce qul imalu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum, da sannan Allah zai gana aikin da kuke, wa rasulihi wal mu'minin, da kuma mu'minai baki ɗaya, haka da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da yake raye. To kun ga shine ar-rahim wanda ya keɓance shi a ranar tashin kiyama kenan. Suka ce ar-rahman siffa ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rahim kuma siffa ne na aiki. Rahama siffa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ku diba ba da rahama Allah ba irin yadda ake mai ta'asa, ai da yanzu duniya ta hargice ko. A Ka'aba aka zo aka ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai aka ce ma Allah, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik. Kai ka san malam dan Adam, Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Dan Adam ya kasance azzalimi ne. Wai fa a Ka'aba fa. To kai balle kai yanzu nan ka zo ka ce ma malam na ƙarya, ko zo ka ce an jawo hadisi ka ce ƙarya ne. To ga a Ka'aba an ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik, ya Allah in wannan Qur'anin gaskiya ne daga wurinka yake, ya Allah in annabi gaskiya ne mu mun kahurce mishi. Fa amtir alaina hijaratan minas sama, in ka isa, in wai kai gaskiya ne Allah, ka yi muna ruwan duwatsu daga sama, ka sabkar da bala'i da masifa. Shi yasa kaka ga wani ƙaramin kahuri na kahurcin shi, kaga wai Allah ya ƙyale shi, kace wai anya ma ko Allah na akwai shi. A'a, akwai Allah, bai tashi kama shi ba ne. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Allah yana ma azzalimi talala, amma in Allah ya riƙe shi bai kubcewa. Yanzu wanda suka ce Qur'ani in gaskiya ne, wanda suka ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a inna latariku alihatina, wai yanzu duk mu bar allolinmu li sha'irin ga wani dan iska mawaki majnun kuma mahaukaci. Sai kai yanzu dai ina suke? A shi yasa sai Allah ya ce aiwa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai da buƙata azabtar da su matakar kai annabin rahama kana cikin su.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai buƙatar yi azabtar da su matakar suna istighfari. Istighfarin mutum guda yana iya ceton al'umma baki ɗaya. Shi yasa kadiba fa a Ka'aba fa, wuri mahi daraja a duniya, aka ce ma Qur'ani ƙarya ce, aka ce ma Annabi ƙarya ce, amma Allah bai saukar da bala'i da masifa ba. Shi yasa idan kan wani ya ce ma Allah isa, ka kana ta rayuwa lahiya lau, ka ce haba mu dama ai mun ci dubu sai ceto. Kun ci dubu sai ceto. Mala Albani ya ce a ce ma Allah isa ma ka ji baka ji komi ga jikinka ba, wai shaida ne ke nuna cewa wannan Allah isa ta yi tasiri jikinka. Kai, Allah ya isa tana ɗaya daga cikin abu wanda duk addu'ar da mutum ya yi, mala'in ta yi sama, mala'ikun Allah suna tsayawa su tantance wannan addu'ai. Tantancewa ƙwarai da gaske, sai an yi skananta sannan a tura ta sama ta gaba, haka haka. Amma in mutum ya ce Allah ya isa, mala'iku ba su isa su tarbe wannan addu'a ba, hanya ake ba ta, ku kauce ga tana Allah ya isa ce. Sai ta je gaban Allah, ta ce Allah ya isa da wani ce ya yi ma wani. Sai Allah ya ce lallai na isa, kuma sai na nuna na isa ko ma yaushe ne. Bawa na ka kwantar da hankalinka, sai na bi maka haƙƙinka ko ma yaushe ne. To Allah na son ka ne kai da aka ma Allah isa ya kama ka duniya. Wallahi in Allah ya nihima azaba sai ya ƙyale ka sai ka mutu. Shi yasa akwai tausayi na wasu daga cikin al'ummarmu, musamman wanda suke shugabanci. Kai yanzu ka kalla duk al'umma da kake shugabanci, wata irin amsa zaka ba Allah subhanahu wata'ala. Sayyidina Umar ya ce wai akuya da jaki yake tsoron bai musu hanya ba, Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi ya mai azaba, dan mi bai musu hanya mai kyau ba. Amma daga cikin shugabanninmu, saboda sun raina mu, sun raina kansu, wai wani ya ce wai shi mulki za ya irin na Umar. Kai duk shugabannin duniya a taro su sai isa su yi mulkin Umar. A khalifa na biyu bayan mutuwa annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, daga Abubakar sai shi. Wani wuri annabi ya ce kai da akwai annabi baya na Umar ne. Annabi ya ce Umar shine wanda shaidan bai haɗuwa da shi saboda ya yi imani na gaskiya. Amma kaga musulmai ne, kuma wani shugaba ne ya hito ya wannan magana, kuma duk an zura mishi ido ba wanda ya ce ƙala. Wallahi wannan magana kaɗai ko sai Allah ya juya Nijar baki ɗaya ko ya juya duniya baki ɗaya. Shi yasa to kuma da Allah ya ƙyale shi ba shi ke nuna cewa magana ba komi ba ce, tun daga shi a Ka'aba aka ce ma Allah in Qur'ani gaskiya ne, in Annabi gaskiya ne, Allah ya ruwa azaba. To kun ga rahama dai da tausayi na Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbata. Muna magana Bismillahir rahmanir rahim, ko in ba rahama na Allah ba, a zo a ce Qur'ani ƙarya ne kuma Allah ya ƙyale. Ga wa'ansu can luwaɗi suka yi Allah ya juye su, ga wa'ansu can tauye mudu suka yi Allah ya hallaka su, a ga wa'ansu can zalunci suka yi, to an ce Allah ƙarya ce, annabi ƙarya ne, kuma wai hadda in ya isa. A kamar yadda mutanenmu suke, sai mutum ya tarbe kai ma ƙwace ce in ka isa kai abin da za ka yi, sai ka ce ban isa ba, Allah ya isa. In mutum ya ce Allah isa, yana nuna cewa shi bai da ƙarfi, bai da dubara, maciyaci ne, rago ne, sakare ne, shi Allah kaɗai ya isa. Shi kuma Allah ba abin da yake so irin yabo da jinjina. Shi yasa daga cikin sunayen Allah akwai almutakabbir, mai girman kai. Allah yana da girman kai, Allah yana son a yaba shi a ce shi shine. To in ka mai wannan ko sai ya ce bawa na ga yami kake so. To da aka ce Allah ya isa, an ida an zo ƙarshen yabo, ba ƙarhi ba dabara, ni na kasa, Allah kai ka isa, ya Allah ka taimake ni. Sai Allah ce wallahi sai na taimake ka. Sai kaga duk mutum ya ida zalunci, ƙarshe Allah ya ɗora mai wata cuta wadda duk duniya a rasa maganinta. Duk na'urar da aka sa shi a ce babu komi, a kira malamai su yi ta sabka, ai ba sabka ba, ko su Jibril za su dawo su sabke Alƙur'ani, Allah bai yahi zalunci. Allah ne ya ce ya ibadi, ya ku bayuna, inni haramtu zulma ala nafsi, ni Allah na haramta ma kaina zalunci. Ai sai rahama na Allah subhanahu wataala, mahalicinka wanda ya halicce ka baka bashi komi bai ce ya haramta ma kanshi zalunci. Sai ya ce kuma waje ala bainakum muharrama, nasa zalunci ya zama na a tsakaninku haramun ne. To kai ka zalunci wannan Allah ya ƙyale ka. A shi yasa ba mu kushe ba, muna bayani Siffa na Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah mai rahama ne kuma mai jin kai, sai rahama na annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce ma annabi wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zamo rahama ga dukkan halittun duniya baki ɗaya. Kudi ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar Makka ya tahi wajen garin dangin mamashi, me suka yi mishi? Jiho shi suka yi, har jini na zuba. Ko kudi ba idan kai mai wa'azi an kama ka an kai ka gidan kaso sai mi? Kadiba Annabi Yusuf ba mi ya ce shi cewa ya Allah rabbu sujina ahabbu ilai, ni na hisan gidan kaso da in tayi ma in saba ma, balle kai gaskiya ka gayyi aka kama ka. Ibnu Taymiyya yake cewa ai duk malami na ƙwarai ƙarshen rayuwar shi ko a kashe shi ko ya kare ta gidan kaso, musamman in Allah ya haɗa ku da shugabanni azzalumai ba za su taɓa barin ku ba ku gaya ma al'umma gaskiya. Saboda malami duk lokacin da yake gaya ma al'umma gaskiya maganar tana tasiri. Shi yasa kaga America ba ta san ana jawo ayoyi da hadisai wanda suka sayi jihadi, a ce ga sahabbai can wani na cin dabino, an ce mishi sari'u ila magfiratan, yaga kai in iya cinye dabino guda ban je na aka kashe ni ba, sai ya wurgi da dabino ya fada, sai ce in ana karanta mu musulmai wannan yanzu sun ce a tashi a yi jihadi. Ko kai yanzu a karanta ma ga sahabbai, wallahi dirshin imaninka ko in ana baka tarihin sahabban sai ka ji wai aske America ba ta zuwa ma kai kaɗai ko buga kai da ita ka ishe ta, haka nan za ka ji. Saboda imani Allah ya ce wa iza tuliyat alaihim ayatuhu mi zadatuhum imana, sai ka ji imani. Shi yasa kaga mace zaka iya mata wa'azi yanzu ta washe da kuka, saboda mi ka jawo ayoyi ka jawo hadisai duk sai imani ya tattaro, sai kaga tana kuka tana ta tuba ta tuba ta tuba ta tuba. Haka wasu daga cikin mazajen ma wani ta abin da yake da ka jawo ayar Qur'ani ko hadisi sai ya ce an gama, amma wani kuma ka jawo aya ka jawo hadisi ya ce ina haba. Wani ne wa aka ce ya samu saɓani shi da ɗan uwan shi, aka ce dan Allah ku bar wannan gaba, ya ce wallahi sai lahira. Dan Allah ku bari, aka jawo mai ayoyi aka jawo mai hadisai, ya ce ina sai lahira. Sai aka je aka gama mai gidan shi, ce ga wani abin da yake mai magana, ce wane ya kiran shi, wane wannan magana daga yau ta mutu, ya ce sai ya hutu, ya ce wallahi ba dan Alhaji wane ya yi magana ba. Karima a haɗa shi da Allah ya kiya, an jawo ayoyin Qur'ani an jawo hadisai ya kiya, amma ko da mai gidan shi wai ba dan wane ya yi magana ba, to Allah bai kai matsayin da za a haɗa shi da shi yayi ba. Kaga wannan ya jahilci waye Allah. To annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam kuɗi ba garin Mamman shi da ya tahi suka jehe shi da duwatsu, suka sa yara suna mai ihu saboda mi gaskiya. Kai yanzu dan ka zo kana magana an ce ma mahaukaci ko an ce ma dan iska ko an ce ma damuwa za kai, a ba an shehi wanda ya hika ba, ba an ce mishi mahaukacin ba, an ce mai boka, an ce mai matsahi, ya sa ya sha da baya dangance da abin da yake yi, an ba shi kashi, an bugi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bugu ba na wasa ba, an somar da sa Abubakar dan su ba annabi kariya. To menene rayuwar? Shine ko da kai wanda ka ba da rayuwarka da addini, da wancan wanda bai ba da rayuwar shi da addini ba, me Allah subhanahu wataala ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, mutuwa za su yi wanda suke yaki da kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kai ma da ake yaƙin da kai mutuwa za kai. To rahama ne da suka jehe shi, sai Allah ya aiko mala'ika su kutum, ya ce ma annabi wai wa'ancan da suka jehe ka ga mala'ikan da ke kula da duwatsu, ka gayi a musu ruwan duwatsu baki ɗaya. Sai annan Muhammad sallam ya ce mi, ya Allah a yahe musu. Kam hawa ba dangin mamaka ba, ina ji wancan za ku hada Mamman tashi aka biyo Alaji wa shi cewa za a dukkan su a buɗe musu wuta baki ɗaya. Sai mi mawaƙi ya ce, sai manzo ya ce afuwa dai, ya ƙara cewa ai afuwa dai, ya ce a bar su ko sun gane daidai, Ubangiji ba su san ni ne ba. Allahu akbar, rahama kenan na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce a yahe musu ya Allah, ya Allah ba su san ni ba ne. Ya ce ya Allah wanga in aka bar su, in su ba su yi imani ba, ɗiyansu da jikokinsu sai su yi imani, ɗiyansu da jikokinsu kaf yanzu duk sun yi imani. To amma da Allah ya ce, da annabi ya ce da a jehe su ha, a kai yanzu amma abu Shugaban ƙasa ya kira ka ya ce to mutanen nan da suka wulaƙanta ka, in ka ce ma a kore su daga Nijar sai a kore su, in ka ce a sa su kaso kwandane amor, in ka ce a kawo su gaban ka a baka bindiga ka buɗe musu wuta, zaɓi wanda kake so. Haba, ka ce a yahe musu, a kira su ma a ƙara musu gala. Haba malam. A? To rahama kenan na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ga habjiya hankalinta ya tashi, tana ta kai komo, tana ta kai komo. Annabi sai ya ce masahabban shi, halin cikin ku wani ya je ya taba muta diyanta. Ku diba cin tsuntsun wannan habjiya ko tantabara halaka ne. Amma da annabi ya ga hankalinta ya tashi, ce ya zabura ya ce wane cikin ku ya taba ta? Wani ya ce ya Rasulullah ni na ɗauko diyanta. Ya ce mai da mata diyanta. Ko da aka mai da mata sai hankalinta ya kwanta. Ku diba a nan malamai suka ce annabi bai kalla cin ta ya halitta ba, balle a ce gamo da ɗiyanta ma baki ɗaya, gamo haƙu ta uwar ka cinye. Amma sai annabi ya kalla ɓangare na uwa. Yanzu ka kalli uwa in ɗanta bai da lahiya, ka kalli uwa in ɗanta ya ɓace ya take yi. Annabi ya kalli wannan ya ce a maida mata, ya zama rahama gare ta. Muna da kissa raƙumin nan wanda ya rugo wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ji labari za a sa shi tukunya ko ya rugo ya ce ya Rasulullah ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce ina mai wannan raƙuma a saida mai shi. To haka in mu yi ta zanawa ne, ku ba albarkacin annan Muhammad sallam shine ya roƙan muna Allah ka a yi mana azaba, amma wallahi da saban da ake yi da yanzu an burkice duniyar baki ɗaya. Ni na san ana yi kuma kai ma ka san ana yi. To Bismillahir rahmanir rahim. Sai abin da ya shahi bari tunda lokaci na yi ko ma yayi ashe. Bismillahir rahmanir rahim. Malumai sun kasa kashi uku danganta da cewa wai ita wannan Bismillahir rahmanir rahim sura ce cikin Fatiha koko sura ce duk cikin aya ce duk cikin surori baki ɗaya, koko aya ce ta cikin suratul naml kadai. Wasu daga cikin malumai sai suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin suratul Fatiha, wanda shine jamhur na malumai suka ce aya ce cikin suratul Fatiha. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai Bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin dukkan surorin Qur'ani banda suratul Tauba. Wasu suka ce a'a, ba aya bace, aya ce kadai cikin suratul Naml, ko inda Allah subhanahu wataala ya ce innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, suka ce nan kadai take aya. Wanda an tambaye babban malami Allamatul Usaimin dangance da wai mutanen da ya zo karanta Alƙur'ani bai basmala ba, sai Allamatul Usaimin sai yake ce mishi ai yin ma bismillah a wurin karatun Alƙur'ani, kamar misali ba harkon sura mutum zai karanta ba, kawai mutum zai cewa wattaba umma tatul shayatin ala mulki Sulaiman, mutum bai basmala ba, sai Usaimin ya ce ai wannan ba ma mustahabbi ba ne, ba a samu magabata na yi ba. Abinda aka samu suna yi shine su yi isti'aza wurin karatun Alƙur'ani. Kuma mu yi bayani isti'aza wadda ta samu asali daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kuma mun yi bayani littattafan da mutum zai zuwa ya ɗauka ya samu cikakken bayani dangance da wannan. Sai wasu kuma da suke cewa a'a, ai ita bismillah sura ce daga cikin suratul Fatiha, don haka to su wace in sun ce sura ce daga cikin suratul Fatiha, kuma suratul Fatiha aya 7 ce, to kenan wace ce aya ta ƙarshe cikin su? Sai su ce to ita ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ita ce aya ta 7. Wanda suka ce kuma bismillah ba ta cikin suratul Fatiha, suka ce aya ta ƙarshe ita ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin. To wanda yake magana rajiha cikin maganganun malamai su ne kusan wa'anga guda biyu, wanda suke cewa bismillah musamman abin da ya shahi ruwaya na Hafs, sun ce bismillah aya ce cikin suratul Fatiha. Duk wanda zai karatun Hafs a suratul Fatiha dole ya kawo bismillah, haka suka ce. Saɓanin sauran kirawoyi kuma.
Suka ce to magana wanda yake kusa shine in bismillah aya ce cikin suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, ba aya bace cikin sauran surori. Sai magana bai mishi suka ce bismillah aya ce cikin suratul Fatiha, amma ba aya bace cikin sauran surori. Sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin su Ibn Abbas, irin su Ibn Mas'ud suke cewa ba su gane an shiga wata sura da wata sura, ba su gane wannan sura ta cika sai in an sabkar da Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane kenan yanzu insha Allah sai mu saurara nan dangance da abin da ya shafi Bismillahir rahmanir rahim, sai gobe in Allah ya kai mu in mu ƙara bayanin cikin bismillah in kuma shiga suratul Fatiha. To tunda ya yi ai mu iya tafsirin izi 60 kayan Ramadan din ya wuce ko.
Lalle ga shi yau da Fatiha aka fara cikin sauran awa guda da alama ba akwai sauran ba.
Ba a ma yi Fatiha ba, bismillah ce muka yi, ba a ma ida ba kuma.
Da shi ne
To kun ga wanda bayan mun zo mun yi wannan tafsirin akwai falala na suratul Fatiha, tana da falala na musamman wanda ita kaɗai take banta da su. Kenan wannan duk sai mu raga mu gobe in Allah ya kai muna rai, in kuma mun mutu Allah subhanahu wataala ya samu cikin bayin shi wanda ya yi mu ni'ima. Kenan insha Allah inda akwai mai tambaya sai ya yi tambaya, ko kuma inda aka ji min wani kuskure sai a gyara mana baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangance da isti'aza ko basmala.
Na'am. Na'am.
Idan na fahimci karatun namu yau, kenan ita isti'aza ta ma fi zama me ake cewa Ta yi muhimmanci ko ita ce dole idan za a karanta Alƙur'ani in dai ba farko ba ne.
Dole. kan basmala Alqur'ani Tabbas shine shari'ar magabata. Duk in zaka karatun Qur'ani matakar ba farko ba ne, sai kuma suka ce cikin sallah, wasu suna kallon in cikin sallah ne, kamar misali da muka ce muku mazhabar Shafi'iyya suka ce dole ne duk musulmin da ya zo za a yi sallah bayan yayi kabbara harama, yayi du'aul istiftah, sai yayi a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi Bismillahir rahmanir rahim in zai karanta Fatiha. Amma in zai karanta wata sura sai ya ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, sai ya fada cikin karatu. Amma kawai na ɗauko Qur'ani zan karanta ba harko ba, ba ma aka samu a shari'ar magabata. Haka Imamu Shaukani ya ce kawai abin da ke daidai zaka isti'aza ne. Amma in harkon sura ne, shi ma aka ce yana ɗaya daga cikin ladabi mustahabbi, an so mutum yayi. Suka ce kai Allah da ya saukar da Alqur'ani me ya umarni da shi in za a karatun Qur'ani? Fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah bai ce ba in za ku yi kuhara da Bismillahir rahmanir rahim. Mun gane ista'aza tana da muhimmanci, musamman wannan ta annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba irin wanda mu muke yi ba. Duk makarantun wannan ista'aza muke, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma banda madrasar ta Sheikh Albani Maradi da sauran makarantu. Ai malam karatun mu ba haka nan ba ne ba ko? Mu sai da waccan muke yi, amma kai da ka riƙe taka kana yi ya rage naka. Mu dai mun ce ma ga wanda ya tabbatar ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma alaina illa albalagul mubin. Ko innaka an tu'azzi wala tahdi walakin Allah yahdi man yasha. Kawai naka bayani ne, ba ka isa ka shiryar da kowa ba. An ce ma ga ista'azar da annabi yake yi, amma kuma a buɗe a karance ina ne aka samu annabi in zai karatun Qur'ani yana tsaya ga uzu billahi minash shaitanir rajim kadai? Duk za a yi ta ce ma gashi malamai sun ce, malamai sun ce, ana ma magana annabi ya ce, kana malami ya ce, kai ɗan iska ne. Ibn Abba Abdullahi bin Umar yake cewa wai mutane suna son Allah ya musu ruwan duwatsu, ina ce musu annabi ya ce, suna cewa Abubakar da Umar ya ce. Kadiba Abubakar da Umar ya yake da mu? A duk duniya an musu albishirin aljanna, an ce ai aljanna ne, su ne kalifofi shiryayyu na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ko su in an ce annabi ya ce ba a ta tasu. Yana ɗaya daga cikin abin da muka ce ma masu yin ittikafi, sun kawo Asar na Aisha ko hadisi inda take cewa yana daga cikin sunna ai ittikafi a masallacin Juma'a. To sai kuma mijinta mai gidanta wanda ya zo da addini ya ce ba ai kuma sai masallaci uku. Kai mun ji tayi da magana Aisha, mu ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu bi. Mun gane ba ho an ce ma Aisha ba kowa bace ba, a'a, to nan ana magana ne wanda ya Aisha yayi magana, shine annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam, mun gane game da isti'aza ko?
Yawa, dan ƙarin bayani.
Na'am.
Bisa kan masallatai uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
A nan baka zo muhadara ba.
A ban zo ba.
To masallatai ya uku annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Baitul Maqdis na farko, masallacin Qudus da masallacin Ka'aba da masallaci na annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga masallatayan guda uku. Yace la takafa illa fi masajidi salasa, ba itikafi sai masallataya guda uku. Haka annabi ya ce. Kai da kace Aisha ta ce, mu ma da kan wannan magana ta Aisha muke. Muna kallon saboda daga cikin malumai akwai wanda suka ce ma ana iya itikafi ko ina. Ana nan wasu suka ce ba makawa, ba inda za a itikafi sai masallaci. Ana nan sai ga Aisha ta ce ba itikafi sai masallacin Juma'a. To ko da muka haɗu da magana uga kwata-kwata, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda bai magana da son zuciya, wanda daga yayi magana wahayi ne, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce ba itikafi sai masallaci uku. Shi yasa da kaji mutum ya ce ma zai itikafi kuma ta ce to mai gida ina so in shiga itikafi, sai ka ce kina da kuɗin jirgi zuwa Makka, ai sai jirgi ko a kuma ta yi tanadin wurin zaman can wurin. A lallai ha. Shi yasa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayya shirya ita ce shirya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da za ka yi inda ya ka bi shirya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baka nadama ciki. Duk abin da za ka yi inda ya ka bi shirya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kullun kai ke gaba. Ko menene, ko da ko an zage ka a ce ka tsananta, a ce ku ne kaza, a ce ku ne kaza, yau da mun zage yawa. Ai Allah ji kamalan Jafar ya ce in dai ana da awai kai shi ba a zage ka ba, ba a ce baka yi karatu ba, ba a ce ma dan iska bai ce to ba dawa abu ce kake, amma kana dawa ka ji kowa na yabanka, ƙarya ce wallahi. Yo annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baban shi ne fa Abi Lahab, shi ya ce ma annabi kai annan Muhammad Allah wa da ranka, saboda mi ya gaya musu gaskiya ko a garin uwar shi da uban shi, saboda ya ga gaskiya aka kore shi daga garin, a garin aka nemi a kashe shi, a garin aka ce mai mahaukaci, mawaki, masihirci, aka ce a'a kai Allah ma ne ke koya mai sihiri, duk a garin aka yi. Shi yasa dan kaji wani na zagin wani malami mai da'awa, wani malami yake cewa kai in baka ma'auni da zaka gane malumai wanda suke kan gaskiya, ya ce duk malamin da kaji an ce zahi ke gare shi, ya ce to wallahi su ne ke kan gaskiya. Sayyidina Umar da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar duniya, aka nada shi khalifa, ya ce to ku saurara, na ji ana ta tsegumi ana Umar fa zahi ke gare shi, ya ce wannan zahin nawa haka na zamna gaban annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taba ce mini ba Umar ka sassauta, bai taba ce mini Umar zahi gare ka ba, bai taba ce mini Umar bari ba. Dan haka mu duk wanda ya ba da dai ba sai mu hukunta shi. To dama abin da mutane ba su so, abin da ba su so baban su na ta'asa a ce na yi, abin da ba su so su suna ta'asa a ce suna yi. Ko to in kana magana kullun kana kakkaucewa sai a ce malam wane shi na kowa ne, ƙarya ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zama na kowa ba, kai ka zama na kowa, waye kai? A in dai akwai wani wanda zai zama na kowa, wanda zai iya gamsar da mutane da daɗin bakin shi da iya bayani, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda daga sama Allah yake mishi wahayi. Amma an zage shi, an ce mishi masihirci, ƙarshe kalma a ce ma mahaukaci. To kai ka kalla annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim, a ce mai mahaukaci, to balle kai ko balle ni. Shine kawai mu shirya mayan gaskiya. Annabi ya ishara ya ce za a samu daga cikin al'umma shi masu riko da gaskiya, zagin mai zargi, cin mutuncin mai cin mutunci, zagin mai zagi, hantaran mai hantara ba zai hana su su yi addini ba. Ba zai hana su su yi addini ba. Kullum muna ba da misali manya-manyan malaman sunna. Ka ɗauki misali a irin wannan zamanin da muke ciki, kan mu kawo masu Ibn Taymiyyah baksan su ba.
Malam Albani Zaria da Malam Jafar kaf in su kashe su aka yi. Me yasa aka kashe su? A faɗin gaskiya da gaya ma al'umma halin da ake ciki ko? A to balle kai ka yi tsammani in dai ka san za ka gai, wallahi kai ma ka shirya mutuwa ta wannan hanya. Ka shirya. Malam Albani a jarida aka rinka buga wai yayi zina da sarakuwar shi a masallaci. Kai ko Donald Trump ya yi zina da Mamman shi a coci ma ba a masallaci ba, balle malami mai da'awa na sunna. Amma tunda ya ce gaskiya zai gai, dole komi a ce mushi komi. Malam Jafar har yanzu akwai wanda ba su yarda malami ba ne, Jafar suke ce mushi. Kai dai ka san duk hasadarka, duk bakin cikin ka, wallahi ka san Malam Jafar malami ne. Kalli karatun da yake a macen ya mutu, wani mai rai ne yanzu zai maimaita irin karatun da yake yi? A to shine daman sunna na gaskiya, in dai kana kanta sai an yaƙe ka, sai an raba ka da matarka ko matanka. A duk wani naka wanda ka sani sai an raba ka da shi. Malam yake cewa kai a haya ma aka rinka korar shi daga gida inda kake biyan kuɗi wa ba kyauta bai ce ana korar shi ba don komi ba kuma sai wannan da'awar da yake yi. To kai dan kana da'awa an ce ma za a ma barazana da mutuwa. Kalla malamin da ke da har yanzu wanda muna cewa shi kadai yayi ma Ahlus sunna saura, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Wallahi kisa dai wannan bai razana su, kullun cewa suke a shirye suke da a mutum. Da to rayuwa ko kai da baka da'awa ai shirye kake da ka mutu ko? A to balle su. Shi yasa za ya hitowa ya ga gaskiya, duk wanda ya kamata a gaya ma, in zagi ka cancanta wallahi sai sun zage ka, in nasiha ka cancanta za su ma, saboda ba su neman komi gare ka, kuma ba su shakka komi daga gare ka. Har gwamnati ta ba shi iko wanda za su rinka kariye shi. An mishi izini ya ɗauki bindiga, an mai kaza, an mai kaza, an nema a kashe shi. Ya ce an neme shi sama ga so uku ko so bakwai, ya ce ko? Ya ce amma ka kalli Malam Albani radda aka kai mai hari radda aka kashe shi, ka kalli Malam Jafar radda aka kai mai hari radda aka kashe shi, ni kuma so nawa ana atake na ba a same ni ba. Ya ce to in lokacin yayi wallahi sai na mutu. Haka nan ne babban sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Khalid bin Walid ya ce duk wani yaƙi da aka gwabza na maza na shiga ciki, ya ce ina neman mutuwar shahada, ya ce amma yau gashi zan mutuwa irin mutuwar mata. Khalid bin Walid annabi ya ce saifin min suyufillah, takobi ne daga cikin takubban Allah, amma ya kwanta ya mutu bisa ganin shi, ya ce gashi yau ni za da mutuwa irin ta mata. Kun san ina ake son ya mutu? Filin daga. To balle kai mai wa'azi, balle kai annan Muhammad sallam ne ma aka yi ne a kashe shi fa. To Allah ya mana muwafaka baki ɗaya. Ba wani tambaya ko?
Bismillah. A za ka karanta alƙur'ani za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ko za ka wani aiki misali ko
Akwai wani hadisi wanda mutane suke kawo hujja da shi, wai duk wani abu da aka yi babu bismillah abin ya ɓaci. Wannan hadisi Bala Albani ya kawo cikin silsila da ifa na shi, ce hadisi ne wanda bai inganta ba. Sai dai an so duk lokacin da mutum zai yin wani abu ya ambaci Allah subhanahu wata'ala, misali lokacin da zai zama, lokacin cin abinci, lokacin kaza, lokacin kaza, musamman wurare wanda aka samu annan Muhammad sallallahu alaihi yana ayyana wannan abubuwa, ko irin wurin cin abinci da wurin kaza da wurin kaza da wurin kaza. Ka fahimta?
Gabaki ɗaya za ka yi ta ko kuma ana wani siga da
Siga da ta zo na bismillah, in ka ɗauki littattafan tafsiri akwai wasu isa su suke kawo cewa wai asali da cewa ake bismillah, da can kuma wani wuri Allah ya saukar da Ar-Rahman sai aka ce Bismillahir Rahman, wani wuri da Allah ya ce Ar-Rahim sai ake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Siffar da yayi zama cikakka shine ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma akwai wani wuri kamar yanzu misali ka zo shiga ban ɗaki sai ka ji mutum ya ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kaga wannan kuskure ne. Abin da yake daidai a sunna shine ka ce bismillah ko kuma ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Ba a haɗa biyu.
Ɗaya daga ciki, ba a haɗa biyu. Bismillah kaɗai in kai duk abin da ake buƙata ya zo. Ka nemi taimakon Allah ko to sai ya kawo mala'ikun shi su yi gadin ka.
Can ma da kace wa ka ambata Allahumma inni, ya Allah ni ina roƙo. Mun gane? Yanzu ka fahimta. Mun tashi ko? Ba wani tambaya. A? To.
Malam, kamar ina son ɗan gane suka mata da suke da ciki.
Eh.
Sun yi ba su yawa. To kamar yanzu akwai lokaci da aka ƙayyade kamar daidai watanni wanda suke zuwa ba su yawa. Ko kuma
To. Ayar Qur'ani da ta zo bayani ta ce rishin lahiya. Kuma abin da ya shahi ayo cikin muhadar da muka yi Ramadan nan, ina ji kai ma ka zo latti baka saurari bayanin ba. Shine duk macen da take da ciki, haka Ibn Abbas ya ce, da mace wadda take shayarwa in ba ta iyawa, me rashin iyawarta, masana likitoci su tabbatar mata da cewa wannan azumi in kika ci gaba da yi ɗanki zai wahala ko kuma ke za ki wahala. Kai kuma likita ka baka jika 10 ka ce a manan babu komi. Haka nan ne ko? Ka ga hawa ina ji haɗe ko za a yi kusha kashi kai da ita. Eh, za ka kalli cikin nata ne ka gaya mata gaskiya, kina iyawa, kuma ba ma sai likita ba, ke in kina iyawa kin san kina iyawa. Allahn da ya halicce ki ya yi mu sanin kina iyawa ko ba ki iyawa. Kenan in biki ta wurin likitoci ba ki ji tsoron Allah. Abinda malamai suke cewa shine wai in tana ji babu wani matsala to sai ta tafi wurin likitoci su diba bai cutar da ita ko bai cutar da yaranta. Amma tun harko da ta fara sai ta ji matsala, kaga ya nuna ne ishara ne na mi zai cutar da ita. To abin da ya zo a sunna shine ko da watan guda ta shanye baki ɗaya, ai damuwa Ramadan in wata guda ne koko? To wata guda ne ko? To in watan gudan duka ta shanye ba wani ramko ko kafara gare ta, kawai daga an kai azumi za ta ciyar. Ko kuma ƙarshen Ramadan in sai ta tara mutane kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yake yi, sai tara in an yi azumi 29 ko 30 sai a tara mutanen sai a musu shagali su yi. Amma wai ka ga mace ta ƙi yin azumi wai ta hiddo haci cikin kwano ta miƙa, wai ko ta hiddo shinkafa ta miƙa. A'a, Allah ya ce a ciyar irin abincin da kike ci mai rai da lahiya, shi za ki ciyarwa da shi. Ki ɗauki shinkafa ki miƙa ma mutum, shinkafa ana cin ta ita kaɗai, haci ana cin shi shi kaɗai. Shi yasa ai ko wurin zakka ko nan zaka ji malamai suna bayani. Haka in ka ibi shinkafa ka ba mutum, to ka kawo mai kayan da zai sarrafa ta, ka gamo da wasu zabi guda uku. Malam ka gane?
Wala ai akwai kamar abin da ake za ka da ciyarwa.
Eh. Sa'i guda. A'a, ciyarwa da Allah subhanahu wataala ya ce mace ta ciyar wadda da tsohi irin wanda ba su iya azumi, sa'i ana magana mutum ya hidda zakka ne na kono. Amma ciyarwa Allah subhanahu wataala ya ce ta yi mace mi wadda take da larura na azumi, wanda take da ciki ko kuma take shayarwa, daga an kai azumi sai ta hidda kwano guda mai rai da lahiya ta miƙa. Kamar abin da sa'i malamai suka ce gwalgwadon abin da mutum yake buƙata ya ci ya cika mishi ciki. Yanzu in ka cika sa'i guda na haci ko buhu guda na haci zai cika ma mutum ciki in ba a gyara shi ba, ba a gyara shi ko? Amma in kuma ka ɗauko hacin ka ba mutum sai ka ɗauko wani abu sama ka ce a tai a gyara wannan, ka ciyar da shi. Ka fahimta? To Allah fahimtar da mu baki ɗaya, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya biya mana duk bukatocinmu na alkhairi, duk wani shari Allah subhanahu wataala ya kare mu da shi, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda zaka intawa a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, duk alkhairin da ke da kai cikin wannan wata, ya Allah ka haɗa mu da shi. Ya Allah, duk wani abu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah kai ka san shi kuma kana ganin shi, ka hi abin labarin zai samuwa ne, ya Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka zamanar da ƙasar mu lahiya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.